Subhanallah. Ha, akramakumullah. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi والتابعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin Muwatta muna babu jami'ul buyo ko babun jami'ul buyo. Za mu mun fara karanta sashin maganan al'imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu. Za mu tashi a faɗinsa ƙala Malikun fa'ammar rajulu, wata muna magana ne akan ja'ala. Ya ce fa'ammar rajulu yuta sil'ata fa yuqalu lahu bi'aha wa laka kaza wa kaza fi kulli dinarin li shay'in yusammihi fa inna dhalika la yasluhu لأنه كلما نقص دينار من ثمن السلعة نقص من حقه الذي سمى له فهذا غرر لا يدرى كم جعل له. Wato kamar yadda muka sani a ju'ala dama akwai saɓani. A Abu Hanifa a cikin malamai yana ganin ba za a yi shi ba saboda akwai garari a cikinsa. To amma dai mun faɗi a baya cewa mafi yawan malamai, jamhurin malamai sun tafi akan cewan akan ingancinsa saboda ayan suratu Yusuf, qalu nafkidu suwa al-maliki waliman ja'a bihi himlu ba'irin ko wa ana bihi za'im. Da shahararren hadisin nan na mutanen nan waɗanda suka zo wani gari suka nemi a sauke su, ba a sauke su ba, ba a ba su biyafan da ya kamata ba. Daga baya kuma kunama ta harbi dagaci ko aka ce ko suna da abin da za su iya yi, suka ce sai an biya su, in ya warke a biya su. Kamar yadda muka sani shine sharaɗin ju'ul. To don haka dai wannan shine ƙaulin jamhurin malamai. To amma ju'ul ɗin ba zai yuyu ba sai akan sanannen abin da za a biya. Idan mutum ya zo ya ce idan ka yi ga wannan filin nawa ka saida, idan ka sayar duk yanda ka siyar, amma in ka sayar duk naira miliyan 1 a cikin kuɗin da ka siyar zan baka naira 1,000. Bai halatta ba. Abin da yasa bai halatta ba saboda ba a san a nawa za a siyar ba, akwai gharari a ciki. Ba a san a nawa za a siyar ba, balle a san akan nawa ne aka gina mu'amala. To shine dai abin da al-Imam Malik yake faɗi a nan wajen. Wato shi bambancin ijara, domin a babin ijara ne kamar yadda muka sani za ka yi isti'ijarin mutum zai maka aiki kaza a yarjejeniya akan kuɗi kaza. Amma shi ba ya da alaƙa da an sami abin da ake nema ko ba a samu ba. In dai ya yi wajibinsa, ka ɗauki mutum akan zai kula maka da wani nau'in siye da sayarwa, zai kula maka da shago, zai kula maka da kanti, za ka yi ɗaukan shi ko a babin ijara ko a babin ju'ul. Idan a babin ijara ne, shi kenan za ka ba shi albashi, ko ya ciniki ko bai ciniki ba zai karɓi albashinsa ƙarshen wata ko ƙarshen shekara ko duk yanda kuka yi da shi. Amma idan a babin ja'ala ne, to kaga shi wannan za ku yi yarjejeniya ne, don abin da ka siyar kana da percentage kaza ko kana da naira kaza, domin kada ya koma kuma ƙirab. Ko idan ya zama yarjejeniya ne akan percentage, ina kana da kaza, ina da kaza, ya zama ƙiraba. Amma idan ya zama a'a, ga kaya nan na baka sayarwa, in ka sayar Zan baka kaza. To kaga wannan a ju'ul suna da ɗan bambance-bambance tsakanin shi da ijara. Na farko, shi mutum baya cancantan haƙƙinsa a cikin wannan aikin da aka sa shi sai ya biya, sai ya wannan aikin ya cika, sai ya samu abin da aka sa shi ya nema ɗin. In bai samu ba, baya da kokon ko saboda an yarjejeniya ne da shi, kamar dai waɗannan mutanen su da aka yarjejeniya da su akan warakan sarkin gari. Kaga in bai warke ba, ba su da haƙƙinsu. Dole sai an sami abin da aka yarjejeniya a kai. Na biyu, abin da za a yi ɗin a cikin ju'ala ko ja'ila ko ju'la, abin da za a yin ba dole sai an san menene ba. Shi dai manufa kawai result ɗin, amma process ɗin ga me za ka yi, ya za ka yi, ba sharaɗi ba ne sai an ambace shi a cikin akadin. Ba sharaɗi ne sai ka faɗi abin da kake so a yi maka ba. Na uku, a ijara za ka iya ka ba da kuɗi kafin a fara, ko za ka yi min aiki kaza, ga deposit ko ga kuɗin, ko saboda ijara ne. Ju'ul, mutum ba zai zama yana da haƙƙin wannan kuɗin ba sai bayan ya gama. Saboda haka bai halatta a shigar cikin sharaɗin ju'ul cewan za a ba da kuɗi kafin a yi ba, saboda ba zai cancanci kuɗin ba, zai zama haƙƙinsa ba sai bayan ya yi. Sannan ju'ul da mai bayarwan da mai karɓan duka suna da haƙƙin su faskin shi a koda yaushe. Ko da yake malaman Malikiya sun bambanta mai bayarwa da mai karɓa, suka ce mai bayarwa zai iya faski idan ba a fara ba, amma an riga an fara, kaga shi ai ba zai iya faski ba, saboda an riga an shiga cikin aikin. Idan ya faski, to sai dai kuma in zai biya ladan wahalan da aka yi. Amma shi mai karɓa ko da yaushe in ya ji ba zai iya ba, zai iya cewa kai, wannan abin ya gagare ni. So shikenan an yi faskin aqdi, saɓanin ijara. To haka dai suna da bambance-bambance. Wa haddathani Malikun an Ibn Shihab annahu sa'alahu anir rajuli yatakara dabata thumma yakriha bi akthara mimma takaraha bihi, faqala la ba'sa bi dhalika. Kaga wannan ijara ne ko? Imam Malik ya ce hadisin watan Yahya ibn Yahya ya ruwaita daga Malik, ya ce Ibn Shihab ya faɗa masa, Allah ya ƙara masa yarda gaba ɗaya. Wato shi Imam Malik ya tambayi Ibn Shihab akan mutumin da ya karɓi kaman haya na dabba, sai shi kuma ya ba da hayanta ga wani. Imam Malik ya ce la ba'sa bi zalika, babu laifi mutum ya karɓi kira shi kuma ya bayar ga wani. Amma na farko dai matsala ce ta saɓani, matsala ce ta saɓani. Fuqaha'ul Madina suna ganin babu laifi mutlakan, ko da yake wasunsu sun ɗan sa sharuɗɗa, sun ɗan sa sharuɗɗa. Misali, na farko daga cikin sharuɗɗan ya zama akwai ƙima mudafa, ƙima mudafa. Misali, ka karɓi gida ba a yi furnishing ba, sai ka yi furnishing ɗakunan, kai ka karɓa haya, kai ma sai ka yi furnishing ɗakunan, ka gyara su, sai kana ba da hayansu. Kaga akwai ƙima mudafa, akwai wani abu da ka ƙara, sannan kai ma sai ka ƙara kuɗi muƙabila wannan hidiman da ka ƙara, kai ma ka ba da haya akan wani amount daban. Ko ka karɓi motoci haya, kai ma ka ƙara wata ƙima, ka sa wasu abubuwa, amma fa da sharaɗin sai ka yi istifa'in wanda ka karɓa.
Ba za ka karɓa baka biya shi kuɗi ba, ka je ka ba wani haya, ka amfani da wancan kuɗin ka zo ka biya na farko, ijma'an bai halatta ba. Ina fatan mun fahimta. Ana nufin bayan ka karɓa, ka yi istifa'i, ka biya, sannan kai kuma ka ɗauka ka ƙara wata ƙima a cikin abin, sai ka ba da hayan shi. Malaman Kufa suna ganin bai halatta ba, mafi yawansu. An ce malaman Kufa, galiban ana nufin Abu Hanifa, amma zamanin tabi'ai da tabi'u tabi'ina an ce malaman Kufa sanannun malamai ne, ga sunan da yawa, a irin su Ibn Sirin, duk da shi malamin Kufa ne, malamin Hijaz ne, amma dai ana tasnifin cikin malaman Kufa, irin su Shu'ba, irin su Ibrahim An-Nakhai da makamantansu, duka suna tafiya akan cewa ba za a yi ba. Wato dalilinsu, saboda shi duk in ka ji mutum ya ba wani wani abu an sami akadi, to akwai wanda zamanan abin ke kansa, ko idan abin ya lalace akwai wanda yake da zamana. To idan mutum ya zo ya karɓi kayan wani a matsayin cewa ya karɓi haya, kaga ai zamanan yana kan mu'ajjir ɗin, wanda ya bada hayan, ko da ba a fata idan abin ya lalace ba da ganganci ba na wanda ya karɓi haya, ai kaga la yadhmanu talaf, ko? To sai kuma shi wanda ya karɓi haya ya ƙara ɗauka ya ba wani haya, to zamana na kan wane ne? Kaga cikinsu su biyu da suka yi aqd na biyu ba wanda zamana yake kansa. Saboda haka sai suka ce ba za a yi ba. Ina fatan mun fahimta nasu mahangan. Allah ya saka musu alheri. Ko da yake kamar yadda muka ce, wannan matsala ce da malaman Madina sanannen abu ne a wajensu, illa kawai tare da ƙananan sharuɗa. Su kuma malaman Kufa suka ce to idan har ya faru aka yi, to yana da haƙƙin rasul mal ɗin, ainihin kuɗin da ya bayar ɗin, duk abin da ya ƙara na riba. Za ka iya ka karɓi abu, kai ma ka ba wani, kamar ka juya masa, amma ba tare da ƙara ko kobo. Amma idan ka ƙara wani abu, to duk abin da ka ƙaran nan bai halatta gare ka ka ci ba, sai dai ka yi sadaka ko wani abu da shi. Amma dai kamar yadda na ce, wannan ƙauli ne marjuh. Alƙaulun rajih shine mutum zai iya yi, nau'i ne daga cikin nau'o'in sana'a, kuma hanya ce daga cikin hanyoyin da mutane za su amfana da junansu. Za ka iya karɓan abu, kai ma ka idafan wata ƙima a cikinsa, kai ma ka bayar da shi ga wani, illa dai da sharaɗin na farko ya zama ba a sharɗanta rashin haka a cikin akadin na farko ba. Idan shi mai abin ya sharɗanta maka, ban yadda ka bai wa kowa ba, kai za ka yi amfani da shi, to bai halatta ka ba wani ba. Na biyu, kada ya zama amfanin yana bambanta yanda za a yi tsakanin mutane. Misali, sai zama abin da za a haye riga ce, riga kuma wani in ya sa sau uku ta lalace, wani kuma zai iya sawa sau 10, kila saboda yanayin jikin shi da saboda yanayin yadda yake mu'amala da ita. Lokacin da zaka bashi haya, kai ka kalle shi cewan ga yanayin jikin shi, ba zai buɗe maka rigan ka ya lalata maka ba, misali, ko sai ka bashi haya a lura da yanayinsa. To a nan bai kamata ya je ya kai hayan wannan abin. Kamar misalin mota ne, sai ta zama ana amfani da ita a cikin gari, sai ka karɓe ta, ya baka haya, ko da ba ku sharaɗin cewa, amma dai ka'idan urfi na wannan mu'amalan a cikin gari ake yi, ba a fita da ita waje. Sai ka karɓi haya, kai kuma sai ka ba wasu wanda suke fita da ita waje. Ko mota ce ta ɗaukan kaya, amma abin da ake ɗauka da ita hatsi ne, Kai kuma sai ka karɓa, sai ka je ka ba masu ɗauko itace a daji haya. To kaga nau'in amfani ya canza. Tunda nau'in amfani ya canza, babu shakka yanayin handling kila da saurin lalacewanta ba zai zama ɗaya da inda an yi amfani da ita a wancan suran ba. To a wannan yanayin shi ma bai halatta a karɓi abu kuma a juya shi ga wasu ba, saboda juyawan zai haifar da asara ga mai bayarwan na farko. Wallahu alam. A wanda nake amfani da shi ba iri ɗaya da na saura ba ne. Akwai ok, to gashi. Za mu shiga kitabul qirad ba? Mun san qirada. Tunda musamman yanzu ma ga bankuna na non-interest banks, yawancin nau'in mu'amalan su irin shi ne yawanci. Amma sun fi amfani da sunan shi a wajen malaman Iraq, ba sunan shi a wajen malaman a Madina ba. Saboda yawancin ma fatawoyin da bankunan musulunci suke ginuwa a kai fatawoyin malaman Iraq ne yawanci, watan mazhaban Hanafiya sun fi ɗan faɗaɗawa a cikin waɗannan mas'alolin fiye da sauran mazahib, sun fi buɗawa. Ko da yake su ma Shafi'iyya ba laifi a wajen kamar ina da sauransu, to amma dai a yawanci malaman Hanafiya sun fi gaskiya faɗaɗawa a cikin al-mu'amalatul maliyya da sauƙaƙa abubuwa fiye da sauran mazahib. Jazakallahu khair. To dalilin haka ana kiran shi da sunansa a Iraq shine mudaraba. Mudaraba, ko za ka yi ta jin ana mudaraba mudaraba yanzu. Mudaraba nau'i ne na sharikat. Dama kamar yadda muka sani a sharikat akwai sharikatul abdan, akwai sharikatul amwal, akwai sharikatul qirat. Sharikatul abdan shine ku haɗu kowa da ƙarfin shi, mu biyu za mu je mu noma, za mu riƙa mutane su ɗauke mu haya mu masu noma, amma duk abin da aka samu za mu raba 50-50. Ko ga kamfaninmu na mun yi, amma dukanmu da ƙarfinmu za mu yi amfani. Za mu je mu gini, amma duk abin da aka samu za mu raba based on wani percentage. Kai lebura ne, ni mason ne, kai injiniya ne mai kula, duk dai za mu haɗu mu je mu nemi aiki, in mun samu, in an sami wani abu, ga formulan da za mu yi amfani da shi wajen sharing. Ya halatta ko? Domin wannan yana daga cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙarfafan bayi da junansu. Wanda yake tunanin cewa shi ya wadatu daga wani, to magrur ne, magrur ne, gurur ce kawai take ɗibansa. Kuma ba wani wanda zai da'awan cewa shi nashi. Kamar yanzu a cikin kirada, kirada shine wannan ya bada kuɗi, wannan ya bada ƙarfi. In ba dan shine walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard. Yana cikin nau'o'in daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, ba shi kadai ne ma'anin ba, yana cikin ma'anonansa. Mun taɓa ɗan bayani gwargwado akan wannan matsalan a cikin tafsiri da daɗewa. Ko in ba haka ba, ba wanda zai iya rayuwa istiklalan shi kaɗai. Yanda mai kuɗi, yanda shi talaka wanda yake da ƙarfi ko yake da know-how ko yake da contact ko yake da dai baiwa dai na aikace, yanda yake buƙatan mai kuɗi domin rayuwansa, haka shi ma mai kuɗi yake buƙatan wancan domin nasa rayuwan, ko da ko driver ne wancan ɗin ko cooks a gida. Shi yasa wato wani abu da na gani a na manta tafasil ɗinsa, amma ina jin a Japan ne, yanda suke girmama mai kowane aiki bisarfin nazari an irin kwalin da yake ɗauke da shi ko irin ofis ɗin da yake shaglinsa. To wannan gaskiya karantarwar musulunci ne. Yana cikin abin da za mu fahimta a hadisin Bukhari ko? Madalla da bawan da gaya nan kafafunsa gaja-gaja, kansa a dukunkune, amma yana nan yana riƙe da, wato yana bibiye da duk inda aka sa shi a cikin aikin Al'umman musulmi. In an sa shi a lamarin gadi ne, zai tsaya yi gadi. In an sa shi a lamarin zuba ruwa ne ga mujahidun ko ga al'umma, watan kowace hidima dai. Kuma gaskiya, wato ba wai sai a su ba, na ga wannan a wurare da yawa, musamman musamman a cikin yan uwanmu masu ayyukan addini na Turkey ɗin nan. Na ga abin da ya bani sha'awa daga mutanen Hizmet. Sai ka ga mutum ya zo, an ce shine MD ko GMD na kamfani. Idan tenuwansa ya ƙare, sai a ɗauke shi, sai a mai da shi ordinary ma'aikaci, kuma ya riƙe ba wata damuwa, ya riƙe wancan aikin kuma ordinary ƙarami. Ko ga an ce shine vice chancellor, tenuwan shi ya ƙare, sai a mai da shi principal, ba wani abu, kuma zai kyautata wancan aikin kamar yadda duk inda ya sami kansa. Abin ya bani sha'awa da na je na ga wasu kuma sashin su, wasu daban ba 'yan Hizmet ɗin ba, su ma dai mutanen Turkey, sai na ga su kuma suna abin da ya fi wannan kuma. Su kuma ba masu da shugaba, ba su da shugaba. Su shugaba sai da munasaba. In munasaba ta tashi, sai a ce to wa za a shugabantar? Sai kawai a shugabantar da mutum ɗaya don wannan munasaba. Idan an gama, to shikenan, kowa ɗan uwan kowa ne. Sai kuma wata munasaba ɗin in ta tashi, ba wani wanda zai ce ni ne shugaba, sai yanda na so haka za a yi. Ban san ko an fahimta ba. Ba ruwansu. Wato tsari ne wanda yake in ba mutum ya gani ba. Lokacin da na fara haɗuwa da su, ina ta jin tsoron masu, to wai ku yanzu in ba shugaban nan naku ya za ku yi? Ina mamaki, ina tsoron masu in ba shugabansu ya za su yi, su kuma suna mamaki na meye na wani damuwa da wani shugaba. Saboda kowa irin orientation, irin bi'an da ya fito. Mu bi'an mu shugaba na da matuƙar muhimmanci wajen tasyirin lamari. Su kuma bi'an su kowa shugaba ne a aikin da al'umma ta ɗaura masa. Yatsa shugaba ne in rubutu za a yi, ƙafa shugaba ne in gudu za a yi, ido shugaba ne in kallo za a yi, hannu shugaba ne in abinci za a ci a ɗaura, haka haƙora. Kowa a wajen da yake zai ada'in wajibinsa da kyau. Bai hana akwai zuciya ba wanda take aika saƙonni, amma ba su da hasasiya na cewa wane kawai shikenan. Don haka idan buƙata ya taso, wata aka ce idan buƙata ya taso, za a yi cewa to shikenan, yanzu wannan satin za mu yi aiki iri kaza kaza kaza, ko ga wani project domin zaɓi wane, kai ne shugabanmu. Shine mafi kankantan su, kai ne shugabanmu saboda dacewanka. Ba zai hana kuma a wani abu daban shi kuma shi mabiyi ne. Abin nasu gaskiya a gani na dai ya dace ƙwarai da tsarin musulunci. Saɓanin mu da muka ɗauki shugabanci muka mai da shi kaman sarauta a cikin komai, muka mai da shi kaman wani nau'i na kama karya. Haka dai abin da yawa dai bayani kuma yana da alaƙa da wannan babin, wannan maganar da nake. So ala kulli halin, qirada shine nau'in sharika wacce wani zai kawo dukiya, wani ya kawo ƙarfinsa ko ƙwaƙwalwansa, su haɗu su yi aiki, su raba abin da aka samu akan wani formula da suka amince da shi, suka yarjejeniya a kai tun farko. Wannan nau'i ne ba din ƙarancin amana cikin al'umma ba, wanda shi yake hana mutane da yawa su amince ma mutane su. Nau'i ne da zai magance da yawa daga cikin damuwar al'umma da yawa. Amma duk wanda ka je ka ce mai ya ba za ka yi kaza kaza kaza, sai ya ce, musamman musamman masu harkan gonaki, mutane suna ɗaukan kuɗaɗensu miliyoyi ko ɗaruruwan miliyoyi su je da niyan irin su taimaki mutanen ƙauye, a haɗu ku ku yi noma, mu mu zo da kuɗi, a haɗu in an da aka samu a raba ga yanda za a raba. Amma a ƙarshe sai ka samu in an yi yau za a yi girbi rana kaza, sai su zo gobe ko jibi kafin ranan sai su girbe, su wanda suka noma su je su saida, ai ta rikici. Cikin 10 da ƙyar za ka sami biyu wanda aka gama lafiya. Da kuma abin da ba su sani ba shine daga wannan fa sun rufe ma kansu ƙofar gobe kenan da jibi ma da gata, sai an manta. Wani ma in ya zo ya ce zai je, sai ya ce wallahi kar ka fara, saboda ba su da gaskiya. Inda dai za mu kula da wannan, kila da yana cikin hanyoyi da za mu ƙarfafi tattalin arziki, za mu taimaki junanmu a cikin al'ummanmu.
Abu ne wanda yake damun mutane da daman gaske. Mutane da yawa ƙwarai suna son su taimaki mutane, su ƙarfafe su ta irin wannan, ko a ce a taimaki juna. Yana da kuɗi amma shi ba zai iya tashi ya je ya aiki ba. To amma kasancewan ƙarancin amana cikin al'umma sai ya sa mutane su gummace su je su aje kuɗinsu su ta kallon shi. Allah ya kyauta. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi qirada da Nana Khadija. Saboda haka abu ne wanda yake yana nan tun kafin musulunci ma. Ko nau'in mu'amalan da suka yi na dukiya, ita ta bada dukiya, shi ya je ya juya ya kasuwanci a biladu Sham, nau'in qirada ne. Ko saboda haka mu'amala ce sananniya a tun zamanin jahiliya har zuwa cikin musulunci, ba a daina ta ba. حدثني مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أنه قال: خرج عبد الله وعبيد الله بن عمر بن الخطاب في جيش إلى العراق، فلما قفل مر على أبي موسى الأنصاري الأشعري عفوا، وهو أمير البصرة، فرحب بهما وسهل، ثم قال: لو أقدر لكما على أمر أنفعكما به لفعلت. ثم قال: بلى، ها هنا مال من مال الله أريد أن أبعث به إلى أمير المؤمنين فأسلفكماه فتبتاعان به متاعا من متاع العراق، ثم تبيعانه بالمدينة فتؤديان رأس المال إلى أمير المؤمنين ويكون الربح لكما. فقال: وددنا ذلك. ففعل، وكتب إلى عمر بن الخطاب أن يأخذ منهما المال، فلما قدم باع فأربح. فلما دفع ذلك إلى عمر قال: أكل الجيش أسلفه ما أسلفكما؟ قال: لا. فقال عمر بن الخطاب: ابن أمير المؤمنين فأسلفكما، أدي المال وربحه. فأما عبد الله فسكت، وأما عبيد الله فقال: ما ينبغي لك يا أمير المؤمنين هذا، لو نقص هذا المال أو هلك لضمناه. فقال عمر: أديا. فسكت عبد الله وراجعه عبيد الله. فقال رجل من جلساء عمر: يا أمير المؤمنين، لو جعلته قراضا. فقال عمر: قد جعلته قراضا. فأخذ عمر رأس المال ونصف ربحه، وأخذ عبد الله وعبيد الله بن عمر بن الخطاب نصف ربح المال. ما شاء الله. Wannan hadisin ga nan da isnadinsa, ya ce Abdullahi da Ubaidullahi ‘ya'yan Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya, sun fita cikin wani runduna, wani jaish zuwa Iraq. Da suke hanyar dawowa sai suka biyo ta wajen Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, yana gwamna a garin Basra. Ya girmama su, ya maraba da su, ya kyautata ziyafansu. Sai ce, to kuma da zan iya yin muku wani abu in taimake ku da shi da na yi, ban san me zan yi in taimaka muku ba. Sai ya tuna ya ce, a to ga wani abu, akwai saƙo na dukiya na baitumalil musulmi da za a kai wajen amirul mu'mini. Zan aika ku da shi wajen amirul mu'mini, amma maimakon in baku, zan ranta muku wannan kuɗin, sai ku sai kaya na garin Iraƙin nan, sai ku sai kayan garin Iraq. Idan kuka siya, kuka je can sai ku sayar a Madina. Idan kuka siyar, sai ku ba da uwar kuɗin ga amirul mu'mini, ku kai mashi riban kuma ku riƙe, kun ga kun amfana. Sai suka ce, a mun so haka. Sai ya rubuta wa amirul mu'minin ga abin da ya shirya, cewa zai karɓi uwar kuɗin a hannunsu bayan sun sai da abin da suka kawo sun ci riba. A da suka zo suka kawo wa Sayyidina Umar, sai ce, a Kowa daga cikin rundunan ya bashi irin abin da ya baku kuɗi ya sai wani abu, in ya sayar ya kawo min uwar kuɗi ya ɗauki riba? Suka ce a'a, mu biyu kawai yema. Sai ce oh, watan ƴaƴan shugaban ƙasa, ƴaƴan Amirul Mu'minina an yi favoring ɗinsu. Ya ce to ku kawo kuɗin da uwar kuɗin da riban duka ku kawo. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya shiru, ya ce kawai ba saboda baban shi ne. Shi kuma Sayyidina Ubaidullahi kanin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce kai ya Amiral Mu'minin, gaskiya haka bai dace ba. Domin da kuɗin nan fa ya ragu, da muka zo muka sai da kayan kuɗin ya ragu, bai kai ba riba ya mun faɗi, da fa sai mun biya ka mun yi ciko. To tun da za mu yi zamanan in ya ragu mu yi ciko, to in ya ƙaru ko ai sai a ba mu kayan mu. Da kuma ya ɓace da sai mun biya. Sayyidina Umar ya ce kai ku kawo kuɗi kun je, uwar kuɗi da riba duka. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ƙara yin shiru. Sayyidina Ubaidullah ya ƙara muraja'an Sayyidina Umar. Sai wani daga cikin wanda suke zaune ya ce ya amiral mu'minin, ka sanya wannan kuɗin ya zama ƙiraba mana. Sai Sayyidina Umar ya ce a to haka ne, na sanya shi ya zama ƙiraba. Sai Sayyidina Umar ya karɓi ainihin kuɗin da za a kawo baitul mal da kuma rabin riban da aka samu ya sa a baitul mali. Su kuma ya bar masu rabi rabi, saboda ai su ma sun wahala a cikin abin da suka yi. To, wannan hadisin akwai masail da yawa, masail akhlaqiyya bayan fiqhiyya da muka sani. A wallahi da darussa masu yawa a ciki. Daga cikin darussan wanda Allah ya sa ka amfana da mahaifinsa ko kakansa ko wani nashi, kada ka sa gil a zuciyanka tare da shi. Ka riƙa neman hanyar da kai ma za ka ƙarfafe shi, ka amfane shi in kana da dama. Ba illa ba ne, abin so ne. Ina fatan mun fahimta, abin so ne. Shine darasin da Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ya nuna mana. Ya ga 'ya'yan Amirul Mu'minin, maimakon a bar su su zama masu buƙata cikin al'umma, ya za mu yi mu empowering ɗinsu, ya za mu yi mu taimake su, mu ƙarfafe su ta halal, don su ma su zama masu ƙarfi, masu dogara da kansu. A zurfin tunani da tunanin hanyoyi wanda ba a saɓa wa shari'a ba, kuma za a amfani al'umma. Darasi na gaba, tsananin tsantsenin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Ba haramun ba ne abin da aka yi, ba illa ba ne, kuma kamar yadda muka sani, uba ba wanda yake so a duniya kamar ɗan da ya haifa. Al'adance, al'adance. Amma duk da haka Sayyidina Umar ya rufe wannan ƙofan ga 'ya'yan da ya haifa. Za mu ce saɓanin abin da muke gani yanzu, lalacewa ta kai, kowa zai sauka kujera yana tunanin ya ɗauko ɗansa shi ma ya shiga, don shi ma a dama da shi. Ko? Ba kunya ba tsoron Allah, ba kunya ba tsoron Allah. Mutum ya ɗauko ɗansa, in yana da hali ma ya sa ɗansa, wanda gaskiya gaskiya a sani na da siyasa a duk jamhuriyoyin da muka sani ba a taɓa irin abin da ake yi yanzu ba, irin wannan. Kowane gwamna yana tunanin ya zai ya ɗauko ɗansa ko matarsa Ita ma ta sami wani kujera ko shi ma ya sami wani kujera a dama da shi. Ba a ce haramun ba ne in ya cancanta, amma akwai kawaici a cikin rayuwa. Ko? Akwai kawaici wanda ya kamata a ce wato magabata ko a siyasosan da aka yi a baya ba su da wannan sanin za su iya haka ba ne, amma kila kawaici ne ya hana su wanda ya karanci yanzu. Kowa kawai tunaninsa ya za a iya kafa 'ya'yan da ya haifa shi ma. Su ma a ci gaba, don in ana ci gaba da damawa da su, kamar ana ci gaba da damawa da shi ne. Ko da yake shi ma ɗin ba wai fita zai yi ba, shi ya je kila in gwamna ne ya je ya zama sanata, ɗan shi ya je ya zama ɗan majalisa. Ko? Ba wai yawancin ana irin wannan magana sai mutane su ga kaman ko kaman a ce kaman hassada. Wallahi ba haka bane ko kaɗan. Ba wani abin hassada a cikin duniya. Babu. Amma dole ne, haƙƙi ne, wajibi a sanar da al'umma abin da yake shine daidai. Ba tare da mai da hankali akan wane ne wannan abin zai wa daɗi ko wane ne zai ƙi yi wa daɗi ba. Wallahi wannan ana tafiyar da al'ummanmu zuwa matafiya mai haɗari ƙwarai da gaske. Idan mutane suka ci gaba da wannan, ana zuba masu ido, ana zuba masu ido, to kujerun nasu ma za su koma gado. In ya sauka ya ba matarsa, in ta sauka ta ba ɗansu, in suna da ɗan da ya girma ya kai ya kawo ƙarfi, in sun sauka su bai wa ɗan. Shi ma in ya sauka ya gadar wa nashi ɗan, tunda dai mu talakawa an gane cewan an tsoratar da mu, an yunwatar da mu ta yanda duk abin da aka yi mana ba mu da ta cewa. Tunda an gane haka, to shikenan sai abin da aka ga dama za a yi wa al'umma. To shikenan demokradiyyar da ake takama da ita, ita ma sai ta koma malakiya, sai ta koma gado. Sai ta koma gado ta hikima. Ko? In an magana su ce ai constitution bai hana shi takara ba. To shikenan demokradiyyar ma ta koma gado. Wallahi ƴan uwa, akwai abin da ba laifi bane, amma saboda aƙiban da zai iya kaiwa zuwa gare shi, ya kamata ku tsaya kar ku bari ya faru. Saboda sanin wannan zai kai mu zuwa ga wata aƙiba wahima. Ba laifi bane. Ba laifi bane a shari'ance in ya cancanta. Menene laifi ya zama cikin masu nema saboda ya cancanta? Amma aƙibarsa mai haɗari ne. Menene aƙiba? Shine zai mayar da al'umma su koma tsarin demokradiyyar ma da ake gani. Kowa ya zama yana sauti, za ta koma dulatun bainal agniya, za ta koma dulatun bainal usratil wahida. Shikenan in ya sauka ya ba matarsa ko ɗansa, in ta sauka ta ba ɗanta, in ya sauka shi ma wancan ya san yadda zai yi paving way for nashi ɗan, shi ma ya zo ya hau. Wannan shine abin da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yake koya mana. Ba haramun bane, inda haramun ne da har a ƙarshe ba zai karɓa, da sai ya karɓa. To amma ana son ya zama, wato in ka zama shugaba akwai wasu abubuwa wanda yake ba doka bane, amma dokoki ne na akhlaq, dokoki ne khuluqiyya da ya kamata mutum ya mura'atin su. Allah ya ba mu iko. Amma dai abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu, shiru ba zai mana maganin su. Duk yanda ake damuwa idan mun yi magana, wallahi sai mun yi. Duk yanda ba a jin daɗi ake ganin kamar tsoma baki ne, ba wani maganan tsoma baki a cikin abin da bai shafe ka ba, lamarin ƙasarka. Lamarin ƙasarka dole ne kai magana in ka san in Allah ya yarda maganan nan zai iya amfani a wasu waɗanda ƙila za su iya ɗaukan a gyarawa. Amma dai ya wajaba gaskiya gaskiya abin da yake faruwa zuba ido a kan shi yanzu ba zai kai mu zuwa ga, ba zai haifa mana ɗa mai ido. Dole ne a tashi a nuna waɗannan abubuwan fa ba za a yardan musu. Yanzu irin wannan siyasan da ake yi na kuɗi, ko da fashi yayi ya sami kuɗin, satan kuɗin gwamnati yayi, ƙwayoyi ya siyar, muyagun ƙwayoyi ya sami kuɗin, a'a, Ɗan damfara ne, ko meye yake yi, in dai shi yake da mafi yawan kuɗi, zai zo ya sai masu zaɓe, to zai sami ƙuri'a. Wannan wace irin rayuwa ce? Sannan kuma shikenan mun zuba ido mun yadda duk wanda yake da kuɗi mafi yawa shikenan ya zo ya raba ya sami ƙuri'an jama'a. Haka za a yi a primaries ɗin, haka za a je a ainihin general elections ɗin ma a yi. A saye malaman zaɓen, a saye wakilai, in ma wane ya turo wakilin shi ma sai a saye shi, nawa zai biya ka? Wakilin wani fati ne, amma sai a bincika a ji nawa za a biya shi a fatin nasa. In an san naira 100,000 ne, sai a ce to ga 200,000, kau da idon ka mi rashin gaskiya. Shi ma mai zaɓe a saye shi, nawa za a baka ka dangwala mana? Jami'an tsaron da ke gadi a saye su, don haka za a je a leƙa a tabbatar ya dangwala, tunda an saye jami'an tsaro, an saye malamin zaɓe. Hukuman zaɓen a saye su, alƙalan ma a saye su, alƙalan ma a saye su. Wani alƙali yana bani labari, wani wanda aka ba shi ya ci gwamna ba, kuma ba yanda za a iya samun gwamna, shine kamar na uku. Ya zo ya same shi ya ce da Allah yana roƙon ya ba shi kuɗi, ina zaton kimanin dala miliyan 1, ya yadda a juya wannan zaɓen ko fiye da haka, dala miliyan 1 ko fiye da haka, ya yadda a juya zaɓen. Ya ce ba zai iya ba, ƙaryar ta bayyana ƙarara. Ya ce ka bani, ba ruwanka kai, ka bar ni. Ya ce ko na baka in an je Court of Appeal za a ɓata. Ya ce ka bani ka bar ni da Court of Appeal ɗin. Ya ce ba zan iya ba. Ya ce to wallahi kana ɓata lokacinka, ko ka bani ko baka bani ba, ni ne gwamna. Saboda in ma baka karɓa ba na samanka ka rusa ɗin, zan je samanka za a karɓa kuma za a tabbatar da ni. Kuma wallahi haka aka yi. Ya rusa ɗin ya ƙi bashi, ya tafi sama ɗin ya ba su suka karɓan kuma aka tabbatar da shi. Ya ce ta yaya ina ruling party, mu ne fa da gwamnati, saboda haka in ma baka karɓa ba, shi wanda za a kai wa saman ka zai karɓa. Wallahi wannan shine order of the day. Ba wai misalai ne a ce ɗaya biyu ɗaiɗaiku ba, shine ƙa'ida. Istisna'i shine mai gaskiya. Istisna'i, exceptional, shine wanda zai riƙe gaskiya ya yi saɓanin haka. Sannan muna ji muna gani abubuwan nan sun zama sayan su ake, kowa ya sani, sai kai magana a ce ka hujja, ga hujja na wanda ya faɗa mana wanda da shi aka yi. Saboda gaskiyar magana, gaskiyar magana, al'umma sai mun tashi da gaske mun yaƙi wannan abin. Idan kuma kuna jin daɗin sa, to ku ci gaba da jin daɗin banditry, ku ci gaba da jin daɗin fashi da makami, ku ci gaba da jin daɗin yunwan da al'umman ku suke ciki, ku ci gaba da jin daɗin duk menaces, duk matsalolin da al'umma ke ciki. Don wannan ummul khaba'isin sani. In kuma ba za ka ji daɗin wancan ba, to ka gyara daga nan. Saboda haka wallahi ni da kai muna da abin da za mu iya mai yawa cikin gyara idan mun so mu tashi mu. In kuma kwaɗayinmu bai kai mu haɗe yawunmu mu ƙi yadda da waɗannan abubuwan ba, hankalinmu bai kai masu gaskiya cikin waɗannan mutanen mu taimake su ba, to kada mu zargi kowa da abin da yake faruwa da mu in ba kawunanmu. Allah ya kyauta. Wannan dai shine abin da daga cikin darussan da za mu ɗauka daga wannan hadisin. Ubaidullah ya gaya wa Sayyidina Abdullahi ibn Umar, ai Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce, ya amiral mu'minin, tunda inda kuɗin nan ya ɓace ko ya ragu, mu za mu yi zamanansa. To haka ya kamata kaga, wato idan aka zo cikin mudaraba, idan wanda aka ba kuɗi ya juya ya ɓatar da kuɗin, to shi zai zamanan wannan kuɗin da aka ba shi ya juya. Ina fatan mun fahimta, saboda mudaraba ne. To haka dai ga darussa nan. وحدثني مالك عن العلاء ابن عبد الرحمن عن أبيه عن جده أن عثمان بن عفان A'tahu malan qiradan ya'malu fihi ala anna ar-ribha bainahuma. Ga wannan hadisin nan daga Ala ibn Abdurrahman, daga babansa da kakansa, ya ce Sayyidina Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara masa yarda, ya ba shi dukiya a babin ƙirada, ya je ya juya, amma riba zai zama tsakaninsu. Wato sharaɗinsa shine dole a ambaci riba, a rabi rabi za mu raba, a za ka ɗauki 2/3, zan ɗauki 1/3, dole a ambaci riba. Kuma ba zai yuyu ya zama misali a ce akwai wani sashin riba wannan na uwar kuɗi ne kaɗai ba, sannan akwai wani sashin riba da za a raba ba, ba zai yiwu ba. Ana yin haka to ya zama uwar kuɗi ya zama an sa mata riba kenan a cikinta. Saboda riban sai dai ya zama na mai kuɗi sashinsa da kuma riba na mai aiki sashinsa. Ba dole ne ya zama 50-50 ba, gwargwadon yanayin wahalan aikin, gwargwadon yanayinsa, gwargwadon yanda za su sa sharing formula ɗinsu. Babu ma ya juzu fil qirat. Wato a cikin qirat akwai abubuwa da sun halatta, akwai abubuwan da ba su halatta ba. Malamai suna saɓani idan kamar misali wanda zai juya kuɗin ba tafiya zai yi ba, a garinsu zai zauna, to ba zai ci daga abincin da zai ci daga cikin wannan kuɗin ba, ba zai ɗauki irin dai abubuwa excess abubuwa daga cikin kuɗin ba. Ko da yake wannan malamai suka ce ya danganta ne idan kuɗin ba yawa ne, amma in kuɗin da yawa ta yanda wannan abin da zai ɗan ci bil ma'ruf ba zai tasiri a cikin kuɗin ba, to babu laifi, zai iya ya ci abinci daga cikin kuɗin, ya yi ƙada bukatunsa na lalura daga ciki, musamman idan ya zama yana cikin akdin da aka yi, saboda aufu bil uqud. Qala malikun: wajhu al qirad al ma'ruf al jaiz an ya'khudha ar-rajulu al mala min sahibihi ala an ya'mala fihi wala damana alayhi, wa nafaqatu al amili fil mali fi safarihi min ta'amihi wa kiswatihi wa ma yuslihuhu bil ma'ruf biqadri al mali idha shakhasa fil mal, idha kana al malu yahmilu dhalika, fa in kana muqiman fi ahlihi fala nafaqata lahu min al mali wala kiswata. Imam Malik yace watan wajhul qirad al ma'ruf al jaiz, nau'in qiradan da yake aka sani kuma yake jaizi, shine mutum ya karɓi kuɗi daga wajen ma'abucin kuɗin da cewa zai juya wannan kuɗin, kuma babu zamana a kansa. Wa nafaqatul amili fil mal, amma bukatun shi wannan mai juyawan zai zama daga cikin kuɗin ne idan ya zama ya shafi kamar tafiya. Zan yi tafiya, za mu je ƙasan waje, za a je China, maganan visa, passport, kuɗin jirgi, kuɗin wajen sauka da sauransu, duk zai zama daga cikin kuɗin ne. Min ta'amihi wa kiswatihi, da kuma abin da dai yake buƙata bil ma'ruf, a gwargwadon abin da dukiyan zai iya ɗauka. Idan ya zama dukiyan zai iya ɗauka haka, in ba zai iya ɗauka ba, ba za a yi abin da zai zama ya cutar da dukiyan ba. Amma idan ya zama yana zaune ne cikin iyalansa, to ba za a yi haka ba, ba zai ɗauki komai ba, babu nafaka a kansa daga na abincinsa ko tufafin da zai sa daga cikin wannan kuɗin. Qala malikun: wala ba'sa bi an yu'ina al-mutaqaridani kullu wahidin minhuma sahibahu ala wajhi al-ma'ruf idza sahha dhalika minhuma. Imam Malik yace babu laifi mutane biyun da suka yi mu'amala ta ƙiraba su taimake keniya, su taimaki junansu. Wato shi mai kuɗi ya taimakawa mai yi da jiki ɗin da wani abu a babin ma'arufi, ya ba shi wani abu, ya taimake shi, ya buɗa masa wani abu, shi kuma mai aiki kila ya ƙara wani abu daga aikinsa, shi ma A babin ma'arufi, watan babin kyautatawa, saboda asalin kirada nau'i ne na mu'amala na mukayasa. Tunda nau'i ne na mu'amala na mukayasa, to yana ginuwa ne akan kowa dole ya kiyaye haƙƙinsa, kowa dole a kiyaye masa haƙƙinsa da aka yarjejeniya a kai. To amma idan ya zama shi da kansa wanda zai ya yadda ya ƙara kyautatawa, kamar yanzu misali sharikatul abdan, sai muka yarjejeniya ga gona za mu nome ta tare rabi-rabi, in an ba mu kuɗi za mu raba kuɗi. Kila mun fara noma sai ciwon kai ya ɗan kama ɗayanmu, ya zama ya yi aikin a ƙarshe bai fi ya yi 1/3, shi kuma wancan ya yi 2/3 ba. Ba laifi ya ce, eh to tunda ka ga lalura ne ya kama ka, babu laifi. Ko aka kira shi wata lalura, wani abu dai, to kaga babu laifi ya ce to shikenan, a mu zo mu raba wannan kuɗin 50-50, duk da ba mu yi aikin 50-50 ɗin ba. To shine abin da ake nufi dai da ta'awun tsakanin mutaqaridan. A qala malikun la ba wala ba'sa bi an yashtari rabbul mali mimman qaradahu ba'd ma yushtara min as-sila idza kana dhalika sahihan ala ghairi sharti. Wato idan kuka yarjejeniya da mutum zai yi aiki, kamar yadda muka sani a masu saya guda uku ne, shi kanshi kuɗin zai ɗauka ne ya je ya sayayya da shi a wajen wani. Ko ga kuɗi zaka juya, zaka riƙa sayo doya kana saidawa, muna amfana da riba, amma ba za ka sai doya ba sai wajen wani, wajen wani kaɗai ne yadda ka siya. To idan wannan sharaɗin sharaɗi ne wanda babu wani bayyanannen rashin gaskiya a ciki, misali wanan nan sananne ne cewan nashi yana da arha ne ko yana da kyau ne, to babu laifi wannan sharaɗi. Amma idan ya zama wani sharaɗi ne wanda zai amfani wanda ya bada kuɗin, ƙila wannan wanan shi ma wanda za a je a wato sharaɗin da ka sa don wani amfani naka kai kaɗai, ba amfanin ku ku biyu ba. Idan ka ce a ina son karka sayo doyan nan sai a gari kaza saboda nasu na da kyau yana da arha, kaga amfanin ku ku biyu ne. Amma in ya zama abin da zai koma zuwa ga amfaninka ne kai kaɗai, to ba za a sa wannan sharaɗin ba. Mai saya na biyu shine shi kanshi wanda aka ba kayan. Ina fata an fahimta. Ga kuɗi ka sai motoci, ka riƙa sayarwa muna raba riba. Shi kanshi wanda aka ba kuɗi ya sai motoci zai iya saya daga cikin motocin? Malamai suke ganin ba zai saya ba. Abin da ya sa, idan shi ya ce zai saya, zai iya ya karyar da kuɗin. An fahimta? Ya karyar da kuɗin ya saya yanda zai amfane shi, shi ya koma ya amfana shi kaɗai. Ina fatan mun fahimta. Wannan abin kuɗinsa a kasuwa ₦10,000 ne. Sai ya ce eh to shi zai saya, amma matsaloli sun sa abin ya karye, na saya 9,000. To kaga ya amfani kansa shi kaɗai, bai halatta ba. Amma idan ya zama shi wanda ya bada kuɗi ne zai zo ya saya, ai kaga a ƙa'ida dai ana zaton zai saya ne kamar yadda kowa zai saya. Idan ma aka yi mashi sauƙi, wani abu ne wanda ya zama da yarda tsakaninsu su biyu, dan wanda zai saya a wajensa shi ke sayarwan, shi ko wancan in shi zai saya a wajen kansa zai saya, ba dole da yardan wancan ba. To saboda haka wannan fuskan aka ce ya halatta idan ya zama babu sharaɗi tsakaninsu, ba sharaɗi suka yi cewan za ka sayo kaya kuma dole ni za ka sayarwa ba. Idan da wannan sharaɗin to ba zai yi ba, saboda ya zama akwai nau'i na cutarwa a ciki. A qala malikun fi man dafa ila rajulin wa ila gulamin lahu malan qiradan ya'malani fihi jami'an inna dhalika ja'izun la ba'sa bihi لأن الربح مال لغلامه لا يكون الربح للسيد حتى ينتزعه منه وهو بمنزلة غيره من كسبه. Wato Imam Malik ya ce idan mutum ya baiwa wani mutum kuɗi, sai ka samu mutane guda biyu, da wani da bawanka, sai ka ba su kuɗi, Ya ce to shi bawan naka zai aiki akan kuɗin da ƙarfinsa, shi kuma wancan shi ka baiwa kuɗin, ga yanan su je su juya. Aka ce to babu laifi, babu laifi. Wato ka ba su kuɗi su su amfani da ƙwaƙwalwansu da lafiyansu da ƙarfin su juya kuɗin, amma wani mutum ne da bawanka. Abin da yasa aka kawo bawa, saboda dukiyan bawa ai kaga yana da haƙƙin tasarruf a ciki, shi mai bawa ɗin. To aka ce ya amalani fi jami'an, za su yi aiki su biyu tare a ciki. Ya ce babu laifi, saboda wannan riban ai na bawan ne, kuɗinsa ne. Don haka babu laifi ka bashi bawanka da wani mutum dukiya su juya, kuɗin da suke samu kuma ku raba, su ɗauki sashensu na wato ƙoƙarinsu na jiki, kai kuma ka ɗauki sashinka na kuɗin da ka bayar. Saboda wannan dukiyar nashi ba zai zama naka ba, saboda yana bawanka, sai dai idan ƙwatan kuɗin za ka yi, wato in ya zama ka intiza'in dukiyan daga wajensa, to shi kenan. Saboda haka wannan dukiyan yana daidai da sauran ayyukansa da sauran dukiyansa da yake da shi, wanda yake nashi ne, mallakansa ne. Wallahu alam. Ina ganin za mu bari haka nan, mu tashi a babi na uku insha Allah sati mai zuwa. Da yake babubukan suna da yawa kuma bayanin kiradan na da yawa a ciki, insha Allah za mu yi ta bayani gwargwadon yadda yake zuwa. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tunda duk cikin nan ban ji inda aka tambayi hujja ba, akan wane hujja aka karɓe masu kuɗi, ko kuma akan wane hujja za a ba da kuɗin, ko kuma abu makamancin haka.
A'a, su sahabbai ai manyan fuqaha ne. Su sahabbai manyan fuqaha ne, ba sai sun faɗi hujja ba. Idan suka yi magana, su hujjojin duka yana gaban su ne. Mu ne za mu yi ƙoƙari mu gano wani hujja ne. Ka gane? Shi kaga Ubaidullah a maganar sa Sayyidina Abdul Umar ya ginu akan kiyasi. Ko? Ya afwan, ya ginu akan mafhum ne. Idan an rasa kaza, to kaga idan an samu kaza. Shi kuma Sayyidina Umar ya ginu kila akan saddu zari'a ne, toshe kafan da zai kai zuwa ga barna. So su sahabbai gaskiya su ne manyan fuqaha. Shi yasa wato duk da maganan sahabi ba hujja bane a shari'a shi kaɗai dan sahabi ya faɗi magana, amma idan sahabbai suka haɗu akan matsayi to ya zama hujja akan al'umma. Kuma sannan wato fahmu sahabi, abin da sahabi ya fahimta abin ƙaddamarwa ne akan fahimtar waninsa wanda ya zo daga bayansa. So da haka su gaba ɗayansu ai dama kamar yadda ka sani su hujjoji a addini ana ciro su ne daga cikin Alƙur'ani da sunna da wasu masadir. To su waɗannan masadir ɗin suna gaban idonsu ne. Dan kuma sannan su suka fi kowa sanin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin karantarwansa. Da haka suna kallon wannan masadir ɗin ne suke ciran matsayin da suke ɗauka a cikin masail. Alaikum salam.
Kamfani na karɓan motocin mutane ga NGOs, wanda su kuma sai su karɓa sai su ba ma NGOs ɗin su dinga amfani da motan. In NGOs ɗin su sun biya su, su kuma sai su biya individual, kai mai motan da ka ba su a matsayin haya misali.
Shine muka ce bai halatta ba ka karɓi hayan kayan mutane ka ba da hayan wannan kayan kafin kai kai istifa'i, watan kafin kai ka biya wannan hayan da ka karɓa daga wajen waɗanda ka karɓa. An fahimce ni? Wannan mu'amalar za ta iya yuyuwa da fuska ɗaya, shine cewa to ga waɗannan motocin zan je in karɓo ne, za ku bayar ne, za mu je mu ba wasu ne, za ku bani lada kaza daga cikin kuɗin da za a riƙa samu. An fahimce ni? Za ku bani kaza, motoci naku ne, ni wakilinku ne, za ku biya ni kaza daga cikin abin da ake samu.
Amma ka karɓa kai akan wani kuɗi, ka ɓoye, baka biya wannan kuɗin ba, sai kuma ka koma kai ciniki da NGOs akan wani kuɗi daban. An fahimce ni? Sai NGOs su biya ka, sai ka ɗauki kuɗin da NGOs suka biya ka, sai ka zo ka biya kuɗin da kai ciniki da waɗancan. Wannan ba bai halatta ba. An fahimta? Shine tambayanka?
Na'am.
Bai halatta ba. Na'am, to bari na kusa da shi.
Karamakallahu. Kamar maganan da aka yi na wanda zai buɗe shago ya aje yaro, na cewa zai rinƙa biyan shi ko wata-wata ko kuma a cikin riban za a ɗauki wani percentage a bawa yaron. Sai ana tafiya sai aka samu faɗuwa. So maimakon ya ga cewa ba zai iya cewa wannan yaron kawo portion na faɗuwan da aka samu, tunda dama muna raba misali uku ne ko 50-50, to yanzu an samu faɗuwan ₦10, kawo ₦5. Sai aka ci gaba a haka. Amma within the lokacin da za a maida wannan faɗuwan da aka yi, in an ci riba sai dai ya masa ihsani kawai har sai an maida wannan riban, sannan kuma sai a ci gaba da wancan rabo da aka saba yi.
Ya danganta da yanda dalilin faɗuwa ɗin.
Na'am.
Idan kamar misali sakaci ne na shi yaron, ya yi sakaci, ya yi wasa, aka sami asara, to za a yi haka yadda ka faɗa.
Na'am.
Za a iya shi kenan ya ci gaba da aiki yana biyan wannan sakacin da ya yi daga aikinsa, ladan aikinsa. Amma idan ba haka ba, idan kaman ƙaddara ne ya faru, juyowan kasuwa ko makamancin wannan, to bai halatta ba. Ba shi dai da wani ladan ko kobo kamar yadda ka sani idan ju'ula ne. Afwan, idan ƙiraba ne. Idan ƙiraba ne, afwan nake so in ce. Ba shi da ladan ko kobo. Amma idan ijara ne, yana da haƙƙinsa, za ka biya shi kamilan. An fahimce ni?
Na'am.
Na'am, to bari ko mu fara da malam tukuna. Na'am.
Yanayin yadda ake haɗaka da properties, properties suke. Wannan zai kawo filinsa, kai kuma developer za ka zo ka gina. To za ka gina baka da kuɗi, kai za ka nemi masu siya su siya, in sun kawo ma kuɗi za ka gina gidan, amma kun yi yarjejeniya da mai fili ga abin da za ka ba shi, ga kuma riban da za ka samu. A cikin riban da za ka samu za ku raba 60-40 ko kuma 50-50 ko kuma da wasu, amma filin ka fa tana nan. Ga kuɗin filinka, ga kuma abin da za a raba da kai.
Wasu malamai kamar malaman Ahnaf suna ganin babu laifi, za a iya sai da abin da ya shafi gida da irin wannan siga. Ma'ana ka siyar ma mutum kafin istifa, ya kawo kuɗi a gina, ka cire kuɗinka daga baya ka ɗauki ribanka. Watan gida istisna'i ne a cikin wannan mu'amalar.
Fili za a baka ka gina gidan. Idan ka gina gidaje za ku raba 40-60 da ake yi. Shi mai fili za a ba shi 40-60. Kai kuma wanda ka nemo masu ginin siya da sauran suka siya, kai za ka ɗauki, kai za ka gina gida, za ka kuma saida, za ka ɗauki 60% a ciki.
To na ba wani illa. Wannan ba wani illa. Na ɗauka kana nufin shi wanda zai gina ne bai da kuɗi, sai customers sun zo sun kawo kuɗinsu an gina.
Eh.
To shi ne na bada amsa cewa wasu malamai sun cire wannan daga cikin abin da bai halatta ba. Amma in dan wane ya bada fili ne, wane na da kuɗi zai gina sannan a siyar, wannan ai ba wani illa, wannan bayyanannen abu ne. Wannan bayyanannen abu ne, wannan shine kirada ɗin. Ba wani illa a ciki. Na'am.
Assalamu alaikum, akramakallah. Game da wannan sa mutum ya tsare maka abu, shago ko aiki. So ana aiki, matsalan kamar abin da ya faru lokacin da aka samu corona. So sai aka rufe gari. Sai zama cewa yanzu aikin baya tafiya. So sai ka dawo ka ce to yanzu ma'aikata baka ce musu komai ba, kawai ga rabin albashi. Ba wani sake tsari da shauransu, ya wannan shi matsayin wannan? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu kuma, kamar harka ta wakilci na maganan ka anshi kaya kuma sannan kai ma ka bayar. Kaman harkan logistics na a nan na hotels, reservations na hotel. Mutum zai je wajen hotel su bashi room rates ɗinsu, Sannan kuma shi guest ɗin shi da zai kawo musu ya caje su wani har da logistics da kuma ƙarin riba a kai rate ɗin. Me hukuncin shi wannan a kai?
To, wato shi dai wannan na farko ba laifi, saboda halin da aka shiga wanda ba a sani ba, ya danganta, za a iya muraja'a tsarin da aka gina a kai. A dalilin wannan, a'a, to yanzu tunda ba aiki ba a fita. Saboda kaga ai babin ihsani ne ma kawai, tunda aikin da dama kuka yi yarjejeniya zai maka baya yi. Saboda haka in ma ka ce ba za ka ba da komai ba sai an yi aikin, ba laifi ba ne ai. So dama aikin shi ne sharaɗi. Shi kuma wancan na hotel ya halatta idan ya zama za su gina akan percentage mu'ayyan. Percentage mu'ayyan. Ga abu za ka je ka sa a kasuwa, sai wanda ka samu ya zo zai zauna. Idan ka sami mutum, a duk abin da aka samu kana da kaza, muna da kaza, ba laifi. Haka kuma babu laifi akan cewan ga abu namu ne, ka je ka sa riba kaza mu'ayyan, riba kaza a kai ka bayar, shi ma babu laifi. Ko a'a, ka je ka sa riba duk yanda ka samu ka dawo da shi, sannan sai mu san me za ka ɗauka, me za mu ɗauka. Amma kawai a barka wannan abin kazan mu ga farashinmu, kai kuma ka je sai yanda ka samu, naka ne duk abin da ka samu a kai, to wannan suran ne bai halatta ba. Na to za mu dawo insha Allah. Na alaikum salam.
Akramakallahu, dangane ga kan misali haya da mutum yake karɓa, kamar misali gida aka ce mutum zai iya karɓa kuma ka sa wani a ciki misali. To kuma kamar yanayi yanzu da ya canza, wani lokacin masu gidaje wani zai je, waɗansu mutanen sukan yi amfani da irin wannan. Inda za su je wajen mai gidan direct ba zai ba su ba, saboda shi ba zai, wataƙila ba zai aminta da su ba. To sukan iya turo wani mutum wanda za a iya kallon sa kamar misali kamar mutumin kirki haka, shi sai a bashi gidan. Shi kuma yana biyan gidan, a yi ciniki da shi, a yi written agreement da komai, sai an bashi shi ne zai zauna kawai, sai a ga kuma waɗansu mutane daban suka zauna. Ya matsayin wannan abin? Domin waɗannan mutanen za su iya zama, wani lokacin sukan iya zama mutane ɓata gari.
Na gane, na gane.
Yawa. Ya matsayin wannan?
Ko suna wani abu wanda bai halatta ba ko makamancin wannan. To ai wannan ya kamata ya zama cikin sharaɗi ne. Wannan gidan mun baka ne dan kai ka zauna, ba mu yadda ka ba wani haya shi ma ya zauna a cikinsa ba. An fahimta? Mu yanzu abin da muka faɗa asalin hukunci ne kawai. Amma kai mai gida za ka iya sa wannan sharaɗin. Sannan kuma haka kuma idan an ɓoye maka cewan ƙila akwai wani nau'in, wasu nau'in mutane, ƙila za su zo su riƙa wani abu wanda yake haramtacce, ko za su riƙa wani abu wanda ba don wannan aka aje gidan ba. Duk ya shiga cikin irin abin da muka ce, kamar ka ba da mota don wata manufa, a je a ɗauke ta a wani manufa daban da ita. Na akram.
Salamu alaikum, akramakallah. A karatun da aka yi da ya wuce, an yi ma malam tambaya, malam ya ce to saboda ƙarancin lokaci sai an dawo za a ansa tambaya, ko kuma ba mu sani ba ko an ansa ta a wani majalisin, wanda wani ɗan uwa daga cikin mu na ya tambaya akan noma lokacin da ana maganar zakka.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Tambaya mai muhimmanci.
Na'am. Sannan na biyu.
To da ka bari kawai mu amsa wannan mana gwargwado, sai ya zama shine to amma kawo na biyun saboda amma na ga lokaci ne.
To. Shi ma Na'am, shi ma malam, akramakallah, wannan a gani na yana da muhimmanci saboda issue ne of the moment akan delegates a primary election da ake conducting na all the political parties. Yanzu kusan an gama na gwamnoni da na 'yan majalisa, yanzu na shugaban ƙasa ake yi. To saboda haka abun da na la'akari da shi na kalla, su delegate ɗin nan fa su ne za su deciding ɗin wane ne za mu zaɓa a general election. Kusan ma sun yi determine yanzu, saboda an yi da party sun sa candidate nasu, to shikenan fa wannan ba mu da wani wanda candidate ɗin za mu sa sai shi. So kenan da an yi primary kenan yan abun nan delegate sun riga sun zaɓa mana shugaban ƙasa, kowane party ne. To saboda haka nake so a jawo hankalin su wa'annan delegate fa, halin da ake ciki, san abin da suke yi, saboda duk wanda suka zaɓa, in suka zaɓi ruɓaɓɓe shine zai zama shugaban ƙasa, ba mu da iko mu canza shi.
Haka Allah, sai dai mu jawo hankalin mu nan in muka zama delegate da masu sauraron mu, amma kai da kanka ce an riga an yi an gama.
Salamu alaikum.
Waɗannan mutanen tunda muka yadda muka ba su amanan mu, to sai dai kuma yanzu abin da Allah ya sai dai mu gyara a gaba. Sai dai mu gyara a gaba, dukan mu muna da musharaka cikin laifin. Sai dai yanzu nan gaba mu gyara. Amma da gaske ko yau da safen nan akwai wanda ya janye ya ce saboda abin ya koma ƙazantar ta yi yawa, ba zai iya ba. To saboda haka abubuwa ne bayyanannu. Abubuwa ne bayyanannu, kuma duka lalacewan mu ne gaba ɗaya. Da duka sai mun taru mun gyara, sannan abubuwan nan za su gyaru. Kuma alhamdulillah an fara samun gyaran gwargwado.
An fara samu a wasu wurare. Dan yanzu akwai misali gwamnonin da zaka samu an zaɓe su don cancantan su ne kaɗai. Ba wanda za su ba ko kobo ko ba wanda suka ba ko kobo a zato. To, tambayan da aka yi akan noma gaskiya tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ina ganin nazila ce da take buƙatan a ƙara duba ta. Mafi yawan malamai in ka tambaye su za su ce maka wannan chemicals da kayayyakin noma, taki, chemicals da meye da sauransu, da kuɗin kulawa da gona da aka shigar, duka ba za a iya tibarinsu ba. Za a shiga cikin kuɗin da mutum da kayan da mutum gaba ɗaya zai haɗa ya fitar da ushira kawai, ba tare da lura da waɗannan kayayyakin da aka kashe. Amma kamar yadda malam ya faɗa, idan aka ce a haka, to manoma da yawa abin da za su fitar na zakkan ya wuce riban da za su samu a cikin wannan noman da za su zai zama suna noman a cikin asara ne. A lallai haka malamai suka faɗa. To amma akwai ɗaiɗaikun malamai wanda ni gaskiya ina ganin fatawarsu a bar a duba ce, ba zan iya tarjihi ba, amma a bar a duba ce. Suna ganin cewa dole a cire kuɗin waɗannan abubuwan. Dama idan ya zama kamar ta hanyar bashi ne, dama ƙaulan wahidan sai an cire. Karanci taki, karanci chemical, karanci kaza, kayi noma. To dama wannan kaga ai ba kuɗin ka ba ne. Idan an zo sai an cire kuɗin su, sannan za a fitar da zakkan safi almahsul, watan ainihin abin da ka samu a noma ɗin. Amma idan ya zama kuɗinka ne, to kila abin da malamai suke kallo shine dama ai mutum zai zakkan kuɗinsa, sai dai zakkan kuɗi kuma ba ushur ba ne, rub'ul ushri ne ko dama zai zakkan kuɗinsa. To tunda kuɗinsa ne ba laifi ya haɗa ciki gaba ɗaya ya fitar da zakka. To amma wasu malamai suna ganin duk da haka za a cire wannan abubuwan, domin noman ya riga ya zama watan ba yanda yake a da haka yake yanzu. Mutum zai zo kawai kuɗin da zai kashe bai wuce na gyaran ƙasa da abu kaɗan ya sami mahsul ba. Yanzu abin da manoma, kamar yadda muka sani dai, jiya nake ganin wani clip na wata mata ko take nuna cewa mafi talaucin al'umma su ne manoma, saboda duk abin da suke noma wannan zaka samu 70 ko 80 bisa ɗarin dukiyan kuɗin abin da za a noman ya ƙare a sayan taki da sayan chemicals da sauran abubuwa wanda ba kuma su suke samar da wannan abin ba. Wasu ƙasashe ne suke samar masu, su ba su, su noma kayan abinci su kai masu, su su ƙare da wahala. Saboda haka lallai wannan ma'auni ne da ya kamata a duba. Kamar yadda na ce, akwai minority na malamai wanda ina ganin ra'ayinsu abin dubawa ne, wanda suke ganin za a cire wannan kuɗin waɗannan abubuwan a fitar da ainihin safil mahsul a kan shi ne za Za a fitar da zakka ɗin. Amma ra'ayi ne marjuhi ƙwarai da gaske, amma ya kamata a duba shi lura da halin noma ɗin, musamman musamman idan ya zama wanda ya noma ɗin nan ba kuɗinsa ba ne, ba kuɗinsa ba ne, wato kila rance ya yi ko makamancin wannan. Sannan daga cikin hanyoyin da za ka yi wannan ɗin, idan ya zama dole ma sai an bi ra'ayin aglabiya ɗin, to shikenan sai ka yi noman da rancen, sai a yi rancen kayayyakin. In aka yi abin da ka samu, idan buhu 100 ne, sai a ware buhu 70 a biya ba suka, ya zama buhu 30 ka samu, sai a fitar da zakka cikin buhu 30. Ina fatan an fahimta. In mun sami lokaci, tunda yanzu ma an riga an kira sallah, insha Allah za mu ci gaba da magana a kai. Amma dai wannan shine a taƙaice abin da malamai suka faɗi akan wannan matsalar. Wallahu alam. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأول. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.